Kan wannan tsari ce gwamnati ta gina kowace mazaɓa 147 da ke gare mu, muka gina asibitota domin ganin cewa al'umma su amfana da tsari na ba da lafiya kyauta na gwamnati. Wannan asibitota da muka gina an kammala su, kuma ya Allah da sati mai zuwa za mu kaddamar da su. Za mu ba da ambulance da muka tanada na ɗaukar marasa lafiya na waɗannan asibitota da muka yi guda 147. Shi ya samu kaddamar da wannan tsari yau domin tabbatar da cewa wannan tsari ya ci gaba kafin a buɗe wannan asibitota a sa masu magunguna. Kamar da kuka sani, na yi tafiye-tafiye, na je Amerika inda na tattauna da mutane inda za su taimaka muna da kaya na yin tiyata da magunguna a waɗannan asibitota 147, inda nan take aka ba mu kwantenoni guda biyar na magunguna, wanda containers har sun fara shigowa, kuma har an karɓo ɗaya daga cikin waɗannan magunguna da za mu raba a waɗannan asibitota 147. Yau kuma gashi za mu ƙaddamar da wannan shiri na ganin cewa an ƙaddamar da wannan tsari domin waɗanda ba su da ƙarhi su samu tallafi daga gwamnati. Kuma wannan tsari mun yi shi ne domin al'umma, domin talakawa, domin an daɗe ana wannan ƙuduri ba a samu cika shi ba sai yanzu da Allah ba mu hali. Sannan kuma ina kira ga sarakuna da su sa ido wannan asibitota da za a buɗawa, a tabbatar da an sa ido a kowace mazaɓa domin a taimaki al'umma da waɗanda ba su da ƙarhi domin su anshi magani kyauta, a yi masu tiyata kyauta, a yi masu duk wani abu wanda za a yi na gwamnati za a yi shi kyauta. Saboda haka yau gwamnatin jihar Zamfara ta ƙaddamar da bada magani kyauta a faɗin jihar Zamfara, inda za a fara tun daga mazaɓu har ƙananan hukumomi har cikin jiha. Saboda muna kira ga sarakuna da malamai da duka wasu waɗanda ke kishin jihar Zamfara da su sa ido ga malaman asibiti waɗanda za su kula da waɗannan asibitota, domin kula da waɗannan asibitota da kula da kuɗaɗen da gwamnati za ta kashewa domin taimakon al'umma. Kamar da kuka sani, gwamnati ta ba da yanzu haka kwangila ta gina asibiti wadda ba a taɓa yin irin ta ba a faɗin arewa. Su ne ga ta nan ta Farida, ana nan ana aiki, da kuma ta King Fahad. Haka kuma gwamnati ta ba da kwangilar gyaran asibitin Tsafe da Gumi. Saboda haka 'yan kwangila za su je su tabbatar da gyara asibitin Gumi da Tsafe, sannan da kuma asibitin da ake yi yanzu ta Farida da wadda za a yi ta King Fahad, wanda gwamnati ta riga ta ba da wayannan kuɗaɗe domin yin wannan aiki. Ana yi ne domin al'umma su amfana. Mutane sai a kula, a sa ido ga masu yin aiki domin tabbatar da an yi aiki mai kyau, ingantacce, domin mutane su amfana da shi. Muna ƙara godiya ga al'umma akan addu'o'in da ake wa gwamnati domin samun nasara da samun sauƙi. Muna ƙara kira ga malamai, masallataya, a ci gaba da addu'o'i domin samun tabbataccen tsaro a faɗin jihar Zamfara. Muna kira ga sarakuna da cewa duk wasu ɓata gari da ake gani a garuruwansu, to su sanar da jami'an tsaro ko gwamnati domin ganin cewa an kama waɗannan mutane domin mutane su samu sauƙi. Allah ya saka musu da alheri, Allah mai da kowa gida lafiya, Allah ya sa da aka ɗauko wannan tsari a yi shi lafiya, a ƙare shi lafiya. Na gode, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
A saurara. A yanzu za a kaddamar da shirin. Ina Shafa'atu Abdulkarim? Shafa'atu Abdulkarim. Ina take? Ga ta nan, Your Excellency. Asiya Sa'idu Aliyu. Rafa'atu Ahmad Sani. Zo daga nan. Jama'a, da Allah saurara, a saurara.
Wannan ita ce katin ki. Duk wanda ya ce ki bashi kuɗi, to kai ƙara ce kyauta gwamnati za ta rinka baki magani, babu biyan kuɗi. Idan ma Allah ya sa ki haihu, babu wanda zai anshi ko kwabo a hannunki.
Ok, sai Asiya. Asiya Sa'idu Aliyu.
Sa'idu Aliyu.
Rufa'atu Ahmad Sani.
Asiya Sa'idu Aliyu. Asa, wannan ita ce katin ki wanda idan za ki je asibiti za ki gwada ta, za ki bada ta, babu kwabo ɗaya da za ki kashe. Duk wanda ya ce ki bada kuɗi, ki kai ƙara ta, domin yaudara ce. Gwamnati ta ɗauke nauyin ki, za su riƙa baki magani kyauta, ko za ki yawo za miki aiki kyauta, duk wani abu da ya same ki da lafiyar ki kyauta gwamnati za ta yi.
Masha Allah. Rufa'atu Ahmad Sani. Rufa'atu, sai Nabila Hassan.
Rufatu, wannan kati taki ce, ita ce shaidar cewa gwamnati ta yarda da ke, za ki riƙa an san magani kyauta, da duk wani abu da ya same ki na lalura da za ki je asibiti ba za ki biya ko sisin kwabo ba. Wannan mun shi ne akan tsarin gwamnati ce za ta taimaki al'umma, za ta ba da magani kyauta a faɗin jihar Zamfara.
Sai Nabila Hassan. Nabila Hassan. Audu Chakal Ɗan
Nabila, wannan katin kice wadda gwamnati ta baki, ita ce shaidar duk inda za ki je asibiti a faɗin jihar Zamfara za ki amshi magani kyauta. Saboda haka Allah ya baki lafiya, Allah ya tsare.
Sai Abdu Hassan, Abdu Chakal.
Sai Cakal Audu.
Abdu Chakal. Ammani Garba. Ina suke da Allah?
Mani Garba.
Gashi nan.
To, wannan katin ka ce wanda za ki rinka an san magani kyauta, da duk wata lura aka kai ki zuwa asibiti za a baka magani kyauta, ba ka kashe ko kwabo, gwamnati ta ɗauki nauyin ka. To, ga ta, wannan ita ce katin ka. Duk sanda za ka je asibiti ka je da ita, babu wanda zai anshi ko kwabo gare ka. Daga yau gwamnati ta ɗauki nauyin duk wani abu da Allah nuna ka, ita za ta ɗauki nauyin ka. Allah ba ka lafiya.
Thank you, Your Excellency. Muna godiya. Thank you. Thank you, Excellency. Thank you. Jama'a, sai a zazzauna da Allah. Za mu gayyaci mai girma babban sakatare a ma'aikatar lafiya ta jihar Zamfara, Dr. Abibu Yalwa, domin ya yi jawabin godiya.
Ya sa mu ci gajiya, mu ci umarni wannan al'amari. Jama'a, assalamu alaikum.
A za mu gayyaci Sallama Gusau domin ya mana addu'a rumewa. Sallama Gusau, Alhaji Abdulkadir. Da Allah ya zo domin ya rufe mana tare da addu'a. Gashi, gashi, gashi.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. Ya ka ba jihar Zamfara zaman lafiya, Allah ka ba Najeriya zaman lafiya. Da daraja gwamna, Allah ka kare shi, ya kare shi. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. لا حول ولا قوه الا بالله.
Your Excellency.